العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma Allah ya ba mu ikon aikata daidai.
Amin. Amin. Amin.
Dukkan abin da ke cikin wannan darasi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi.
Amin.
Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa darasin ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba.
Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 91. Muna nawa ga wata yau? Muna 11 ko daren 12 ko?
Na'am.
Ga watan Jimada Saniya ko?
Na'am.
Shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Muna masu farawa da yin jaje zuwa ga 'yan uwanmu da ke jihar Sokoto, wanda Allah ta'ala ya jarrabe su da gobara wacce ta lalata dukiya mai yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ya zama kafarar zunubansu ne.
Amin.
Kuma Allah ta'ala ya sa dalilin wannan jarrabawa ya ƙara ninka musu arziki da rufin asiri ninkin ba ninki.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kiyaye na gaba.
Amin.
Kamar yadda na faɗa a darasi na ƙarshe a nan wurin shine shi mai imani baya rabuwa da jarrabawa.
Na'am.
Idan ka gama wani, wani zai zo. A wani zangon baka ma kammala wata jarrabawa, wata take ƙara kunnuwa. Baka gama da ita ba sai wata ta kunnu. Jarrabawa da ya shafi na rasuwa ko na dukiya ko na abin da ya kama da waɗannan, daman Allah ta'ala rantsuwa ya mana mu masu imani, ya ce wallahi zai jarrabe mu.
Na'am.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' Wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Cikin suratul Baqara aya ta 155 da 156 157. Allah ta'ala san da ya rantsa ya ce zai jarrabe mu, kuma a mafiya yawan jarrabawa Allah yakan jarraba mai imani da abin da baka so ya faru gare ka ne.
Na'am.
Idan dukiyarka tafi komai a wurinka, to in kana da imani da ita zai jarrabe ka.
Na'am.
Idan ƴaƴanka ne suka fi komai, to a cikin Allah zai jarrabe ka. Idan lafiyarka ce tafi muhimmanci gare ka, ka damu da ita ka kare ta, to Allah zai riƙa jarraba ka a lafiyar daga lokaci zuwa lokaci. Idan mutuncin ka yafi komai a wurinka, to Allah sai ya jarrabe ka a cikin mutuncin naka. So ka'ida jarrabawa ta kan zo mumini cikin abin da baka so ya faru, sai a ɗauko sai a yaɓa maka gaya za ka yi shi.
Na'am.
Don me? Kai ka ce kai kai ne, kai mumini ne, sai Allah ya yaɓa maka jarrabawan a gane in kai ɗin kai ne, kai ɗin kai wane ne.
Na'am.
Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna.
Na'am.
So da jarrabawa ake gane imanin mai imani. Allah ta'ala ya sa waɗannan ‘yan uwanmu da suka yi asara a jihar Sokoto ya canja musu da mafi alkhairi, ya kuma kiyaye na gaba, ya kuma jarraba mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka.
Amin.
Dukkan wasu ‘yan uwa da ke cikin jarrabawa a faɗin ƙasar nan ko a Afirka ko a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ci wannan jarrabawa da kuma Allah ya ba su mafita.
Amin.
Muna cikin littafin Shama'ilin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A darasi na ƙarshe mun tsaya a cikin babi na 54.
Na'am.
Shine babu ma ja'a fi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani akan rasuwa da fakuwa da wafati na manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi.
Na'am.
Mun yi darasi ɗaya a cikin wannan babi din. Yau da ikon Allah za mu tashi darasi na biyu a cikin babi din, kuma darasi na 91 a littafin.
Na'am.
Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Daidai ina za a tashi?
Hadisi 371.
Na'am.
371.
Eh, ai namba din yakan saba daga littafi zuwa littafi, ya fi dace aka karanta inda za a tashi.
حدثنا حسين بن الصباح.
Na'am.
حدثنا الحسين بن الصباح.
Al-Husain ko Al-Hasan?
الحسن. الحسن.
Na'am. Muna cikin babi da ke bayani akan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi karatu a baya da ya bayyana mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne ranar Litinin.
Na'am.
Kuma a sallar da aka yi ta ƙarshe, sallar asuba, bai samu fitowa masallaci ba. Dattijan arziki Abubakar Siddiq, Siddiqul Umma, shi ya yi jagorancin sallah, ya zama shi ne liman.
Na'am. Na'am.
A baya ga wannan mun karanta kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu ne akan cinyar mamar mu Nana Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Ita ce ummul mu'minina wal mu'minat. Kuma a daidai lokacin rasuwarsa, gabanin ya rasu, bawali ya kama shi, yasa aka kawo masa dan gora haka da ya bawalin a ciki. Bayan lokaci kuma sai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa ranar Litinin a cikin watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 10 bayan hijira. Amma cewa nawa ne ga wata, wannan bai tabbata ba a sunna, sai dai wata din a magana mafi inganci ya tabbata da kuma rana din. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا الحسن بن صباح البزار قال حدثنا مبشر بن إسماعيل عن عبد الرحمن بن العلاء عن أبيه عن ابن عمر عن عائشة قالت: لا أخبط أحدا بهول موت بعد الذي رأيت من شدة موت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi ya zo cikin Talkhis da ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi a shafi na 199, hadisi na 325, cewa hadisi ne sahihi, cewa daga Alhassan ibn Sabbah, daga kuma ya ce Mubashir ibn Ismail ya ba mu labari daga Abdurrahman bin Ala, daga babansa, daga Ibn Umar radiyallahu anhu an Aishata.
Daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, tace: la aghbitu ahadan bi hauni mautin, ba na kwaɗayin wani mutum, ba na begen da zama kamar wani mutum, ba na competition da wani mutum don ya zo rasuwa ya samu sauƙin fitar rai. Wannan bai cika burge da zan yi competition ko musabaka tare da shi ba. Me dalili? Ba'adal ladhi ra'aitu, bayan abin da ido na ya gani, min shiddati mauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tsananin raɗaɗin fitar rai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan fiyayyen halitta ya rasu akan cinyarta ne, tana riƙe da shi da tsakanin kirjina da cinyata, a nan yake kwanci Allah ya ɗauki ransa. Abin da na gani na fitar ransa, shidda alamar fitar rai, abin da na gani na tsanani, matsayinsa na afdalul khalqi ala al-itlaq, mafi daraja da falalan halittun Allah subhanahu wa ta'ala, sayyidul anbiya'i wal mursalin, shugaban annabawa da manzanni, ya fi kowa gata a wurin Allah ta'ala. Amma abin da na ga ya faru gare shi na tsananin raɗaɗin mutuwa ya sa gaskiya ko da wani mutum ya samu saukin fitar rai, wannan baya burge ni, don na san mutumin bai kai annabi daraja a wurin Allah ba, bai kai shi matsayi a wurin Allah ba, bai kai shi gata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma duk da haka aka ɗanɗana masa raɗaɗin fitar rai. To don ka samu da sauƙi mai kai shi, har akwai abin da za ka same shi kana ga kafi annabi? Ai babu shi.
Babu.
Ta ce don haka ba na competition ko musabaka da wani mutum, ko kuma tsere-tsere, ko kuma hassada da wani mutum wai don ya samu saukin mutuwa, don na ga fiyayyen halitta yadda Allah ta'ala ya cire ransa. A wannan hadisi, wannan ba yana nuna mana cewa a yadda ran ya fita cewa wai an tsananta masa ne ko kuma an takura masa fiye da kaiwa makura ba. A'a, abin da hadisi ke bayyanawa, duk yadda nassosi suka bayyana saukin fitar rai na mai imani, in dai an zara ran, kana kallon mutum sai ka gane cewa lallai ya shiga wani halin kakani kai. Wato abin da ke faruwa ga mai imani shine abin da Bahaushe ke karin magana yake cewa wai ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Idan mai imani da daraja a fitar ransa ya ɗanɗana wani abu, to ya kuma ga mara imani? Yaya ga wanda bai da imani? Tare da facewa mai imani din, in ana zara ransa, Ƙur'ani ya ce ana cirewa ne ma fa a cikin nishaɗi, amma in dai an cire sai ya gane ana cire wani abu a jikinsa. Duk sauƙin da aka yi sai ya gane akwai wani abu. Allura fa mutum zai maka, duk gogewan mai iya allura, in dai ya huda jikinka nan sai ka san an huda.
Ƙwarai.
Duk juriyar ka in an huda sai ka ji, in dai an huda sai ka ji. Kowace dabara aka maka, in dai an huda, in dai an barka a cikin hayyacinka kana ji aka huda fatar ka sai ka ji. To wannan fa kawai kan allura aka soka a jikinka ka ji wannan, yaya kuma cire ran ga baki ɗayansa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙololuwa cire ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake magana akai. Na'am, duk da haka Ƙur'ani ya bayyana mana kuma sunna ta bayyana mana duk wahalan da mai imani ya sha na fitar rai nasa ya fi sauƙi ninkin ba ninki na fitar ran kafiri da bai da imani. Min babin misal, Allah ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta. Kaga waɗannan ayoyi guda biyu cikin suratul Nazi'at, ayan farko da na biyu. Ayar farko na magana da rantsuwa ne da mala'iku da ke tuge ran kafiri a cikin tsanani, shine wannazi'ati gharqa, suna yi ne da tsanani ake fisge ransa. Ana cire ran kafiri a jikinsa yadda ake fusge gashi a jikin dabba da ranta ana fisga, haka ran ke fita. Kamar kana zaune ka tara suma da saje da gemunka da gashin baki, sai a ce za a maka aski, sai da ya zo ya kama gashin da ƙarfi yana fisga. Babu ainihin aska, babu reza, babu wani abin da za a shafa a jikinka, a'a, haka ake fisgewa. To haka Mala'iku masu ɗaukar rai ke ɗaukar ran kafiri. Na biyu ce wannan shitati nashita, da kuma Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da ke cire ran mai imani a cikin nishaɗi. Shi mai imani da nishaɗi ake cirewa, amma duk yadda aka yi aka cire ran sai ya san an cire. Wannan hadisin shiddatul maut bai kora cewa da nishaɗi, amma lalle ta ce abin da ido na ya gani na yadda rai yake fita, na gane maganar babba ce. Na gane maganar menene? Babba ce. In dai huda jikinka da allura kaɗai yana ta da hankalinka, ai maganar babba ce. Akan fitar rai, duk yadda aka maka da nishaɗi da tausasawa bai kuma hana cewa sai ka ji wani abu. Akwai nishaɗin, me nishaɗin? Saboda ana fara cire sai ka ga gidanka a barzaku da masaukinka a lahira, to wannan shi ke rage raɗaɗin, sai ran kuma hankalinka ya koma can, baya kallon baya. Saboda me? Saboda gane ina za ka isa, in ya ɗau hankalinka sai ya kawo maka da sauƙi akan damuwa da barin ina za ka bari. So kalmar cewa ana cira da nishaɗi a tausasa ran mai imani, a nuna shi ɗan gatan Allah ne, na'am, wa ma'a zalika fa in za a cire ran sai an gane wani abu na fita a jiki. Kamar karin maganar da Bahaushe ke cewa wai fada ya kare saura kwakulan ido. Fada ya kare saura kwakulan ido. An fara fada? Ai ba fara ba. In dai aka ce an gama kuma za a kwakula ido, to a lokacin za a fara fada. Ko kuma Bahaushe kan cewa wai aiki ya kare saura sa wa maciji kwalli. Ka gama duk wani aiki amma ga kwalli ka sa idon maciji, shikenan abin da ya saura kenan, ka gama aiki. Ka ga ai ba fara aikin ba, a lokacin za a fara. So abin da wanda ke nufi, Allah ta'ala ya nuna mana iya sauwaƙa wa mai imani fitar rai, amma duk yadda aka yi za a cire da sauƙin da aka faɗa, in dai ran yana fita sai ɗan adam ya gane ransa na fita. Akwai hadisi na Albara bin Azib radiyallahu anhu wanda yana cikin koda Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah.
Amin.
Hadisin Imam Ahmad kuma ya zo a cikin Sahiha, hadisi na 1676, da manzon Allah sallallahu yayi wa sahabbai wa'azi akan yadda ake cire ran mai imani da mara imani. Wannan hadisi Albara bin Azib radiyallahu anhu ya kawo shi, hadisi ne mai tsawo da ana rubuta shi lokaci shafi 2 ko 3 shekara a cikin takarda. Yana cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar. Mun fita tare da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi cikin janaza na wani mutum daga cikin al-ansar. Fantahaina ila al-qabr wa lamma yulhad. Sai muka isa zuwa ga kabarin daidai lokacin da ake tonan kabarinsa na lahadu, ana tona masa lahadu, sai muka isa ga kabarin. Yace fajalasa Rasulullah sallam wa jalasna hawlahu ala shafiril qabr. Sai annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zauna, mu ma sai muka zauna kewayensa a bakin kabari. Manzon Allah yana riƙe wa fi yadihi al-asa, iya riƙe da sanda. Nakata fil ardi, sai sanya ta a cikin ƙasa haka, sai ya daga ya ajiye, ya ƙara ɗagawa ya ajiye, sanda ya sau uku sai ce ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr, ista'idu billahi min azabil qabr. Ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari, ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari, ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. San da ya faɗa sau uku sai ce a'udhu billahi min azabil qabr, ni ma ina neman tsarin Allah daga azaban kabari. Na'am. Sai ce, sai fara musu bayanin yadda nake fita. Sai ce wa innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin ila al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama' bidul wujuh wa ma'ahum kafanun min akfanil janna wa hanutun min hanutil janna. Yace idan mumini ya zama yana dab da barin duniya, rayuwa za ta kare ta duniya, zai kama hanyar lahira, a daidai lokacin mala'iku suna sauko masa daga sama. Allah ta'ala ka samu a cikinsu.
Amin.
Allah ta'ala ka samu a cikinsu. Annabi ya ce sukan zo da fararen fuskoki, sai su zo su da alkafani daga cikin alkafanin aljanna, sai su zo da turare, turaren aljanna, sai su zauna a kewayensa. Fa ya'tihi malakul maut, Sai kuma suna zaunan nan sai malakul mauti ya zo, to sai fara tatsaran nasa. Ana fara tatsarai tun daga 'yar ƙaramar yatsarsa ta kafa, za a riƙa tatsowa, ana tatsawa a hankali, a hankali, a hankali. Su kuma suna zaune suna kallo, ga kuma mala'ikan mutuwa na tatsara. Yana tatsar ran a hankali, shine ga mai imani wannan shitati na shita. Suna tatsewa a hankali, suna tatse, mala'ikan yana tatse da mutuwa, yana gama cire ran sai ya ɗauka, yana ɗauka ba za su bar ran a hannunsa ba. Fala yad'uha indahu tarfata ay, sai su karɓi ran, sai su saka a cikin wannan likkafan da suka zo da shi na aljanna, sai su ɗauko wannan turaren aljannan sai su faisa wannan ran. Fa yas'aduna bihi ila sama'i duniya, sai su haura zuwa ga saman duniya, sai su tafi da shi sama. Sai sun je sama na ɗaya, za a tambaya daga an ji isowar, sai a ce, man hadha ruhu tayyiba, wake da wannan rai? Liman hadha ruhu at-tayyiba, wake da wannan rai mai daɗi mai kanshi? Sai su ce fulan Ibnu fulan, wane ne dan wane, yusammunahu bi ahsani asma'ihi. Sai su duba wani sunansa ne fi kowanne asali, sai su kira shi da wannan sunan. Idan sunansa Muhammad ne ko Ibrahim, sannan ana ce masa ko Abubakar ana ce masa Garbati, ko sunansa Ibrahim ana ce masa Ibro, ko sunansa Isa ana ce masa Isari. Sai su kira sunansa da fi kowanne asali. Kaga shine ko Ibrahim ko me ko Isa ko kuma me Abubakar misali. Sai su duba sunan da ya fi asali, sai su ce wane ne dan wane. Daga nan mala'ikun da ke sama na ɗaya sai su raka ransa zuwa sama ta biyu, sai su dawo. Mala'iku na sama na biyu su raka ransa zuwa sama na uku, sai su dawo. Na uku su raka ransa zuwa sama na huɗu, su dawo. Na huɗu su raka ransa zuwa sama na biyar, su dawo, har sai an kai ransa sama ta shida, ta bakwai. Allah ta'ala sai ce uktubu kitaba abdi fi illiyin.
Allahu akbar.
Ku rubuta sunan bawa na a masa rijista cikin waɗanda aka kira al-illiyun, su ne asalin 'yan aljanna maɗaukakiya masu daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a rubuta ransa. Bayan an gama sai Allah ya ce irji'uhu ila duniya, ku dawo da shi zuwa ga duniya. Minha khalaqtuhu wa minha u'iduhu wa minha ukhrijuhu taratan ukhra. Daga ƙasar na halicce shi, cikinta zan mai da shi, kuma daga cikinta na'am zan fitar da shi a karo na gaba. Sai a dawo da ran. Mu mutum ya rasu muna nan muna ta ƙoƙarin wa zai je to nan kabari, a ina za a yi sallah, su kuma mala'iku suna ta aiki. Mu dai an bar mu da gangan jiki ne, amma rai ya riga ya tafi abunsa. Kawai wannan formalities da muke yi, shari'a ta karantar da mu dole mu yi. Amma a lokacin ran, kafin ma maybe a zo a yi wankan, ya je sama ta bakwai har ya dawo, har an yi rijistar an gama komai. Sai a dawo da shi. Idan aka dawo da ran nasa, sai a zo a mai da ransa jikinsa. Ran ya koma ciki, amma mu ba za mu sani ba. A daidai lokacin shine sai mala'iku biyu su zo masa, almunkar wan nakir. Wannan suna ya tabbata a sunna. In ka duba ko da sharha na al-aqida at-tahawiyya na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ya kawo isnadai gaba ɗaya da suka inganta na wannan suna. Al-munkar wan nakir ya tabbata a sunna, sai dai sunan mala'ikan mutuwa da ake kira Azra'il, wannan bai tabbata ba a sunna. Shi wannan bai da asali a Qur'ani ko a hadisi. In yana da wani tushe shine daga cikin Isra'iliyat ne. Amma sunan mala'ikan mutuwa shine malakul maut.
No.
Wannan shine sunansa a ƙur'anance, kuma shine sunansa a sunnance. Amma Azra'il da muke faɗa, wannan bai da asali, kawai ana faɗa ne don a gane. In aka dawo da ran jikinsa, a lokacin sai mala'iku biyu su zo masa, shine almunkar wan nakir. Sai su zauna kusa da shi, sai su masa tambayoyi guda huɗu. Shine kar ta san ka, ba wani mai taimakonsa, babu iyali a wurin, babu ɗa a wurin, babu abokinka, ba malaminka, ba limaminka, ba makwabcinka, ba kowa, kowa daga shi sai aikinsa. Tambayar farko sai man rabbuka? Tambaya ta biyu, ma dinuka? Tambaya ta uku, ma za ta ƙulu fi hadha alladhi bu'itha fikum? Tambaya ta huɗu, ma ilmuka?
Idan mumini ne, Allah ya sa mu a ciki.
Amin.
Manzon Allah tsira da aminci sabar da shi sai ce, aka ce man rabbuka, sai ce rabbi Allah.
Allahu akbar.
Mahalicci na shine Allah. In aka ce ma dinuka, me addinin ka, sai ce dini al-islam, addini na shine musulunci. Na uku aka ce ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai zaka ce akan wannan da aka aiko shi gare ku? Ba za ma kira sunansa ba, sai ka ce huwa Muhammad Rasulullah, shine annabi manzon Allah, mun yi gaskata shi, mun yi imani da shi. Ma ilmuka, me ilimin ka, sai ka ce qara'atu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata. Ana mutum yana gama amsa wannan tambayoyi, to insha Allah ta'ala yayi nasarar fitar rai, yayi nasara a sama, jarabawan ƙarshe yayi nasara a kansa.
Allahu akbar.
Wannan shine jarabawan takharruji ne haɗi, shine irin final exam ɗin nan, irin wanda in ka gama ka gama komai, shikenan ka yi nasara. To in ya amsa tambayoyin shikenan. In kuma ba mumini ba ne, hadisin ya ce wa innal abdal kafir idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal ila al-akhirah. Idan mutum bawan da ya mutu kafiri ne, yana ƙoƙarin barin duniya ya kama hanyar lahira, nazala ilaihi mala'ikatun min sama sudul wujuh, za su zo su mala'ikun da baƙaƙen fuska ba fararen fuska ba, wa ma'ahum kafanun min akfanin nar, za su zo masa da likafani da aka ɗauko daga wuta mai yiwa wutar jahannama. Su zo masa da wani abu mai kaman, ba za a ce turare ba, hamamin wuta shine matsayin turarensa. Sai su zo su riƙa zara ransa. Idan malakul maut ya zo kamar yadda ya faru a na farkon, sai ya riƙa zara ransa da ƙarfi yana fusge shi. A cire ran, yana cire ya su karɓa. Idan ana tafiya da shi sama har su je sama na farko kamar da ya faru a na farko, za su ce liman hadha ruh al-khabitha, wa ke da wannan rai mai muni? Saboda mala'iku warin ran ya ishe su, ya dame su. Sai waɗannan mala'iku da ke haurawa da shi sai su ce fulan Ibnu fulan, wane ne ɗan wane, amma sai su kira shi da mafi munin sunansa. In akwai sunaye kala-kala, ana ce masa Muhammad, sannan kuma wani wasu suna ce masa Messi, sai su ce Messi ne misali, saboda ba haka matasa suke ba. Mutum da sunansa mai kyau, ko Abdullah ko Abdurrahman ko Abdurrahim ko Muhammad ko Ibrahim ko Musa ko Harun ko Azubair, sai canja sunan, sai sunan ya koma wani suna na daban. To a wannan hali za su kira sunansa mafi muni ne. Kuma duk sama da aka je da shi sai mala'iku sun tambaya, wannan wani rai ne mai muni, wari ya ishe mu. Shi kansa ransa wari yake da shi. Har a je sama ta bakwai ɗin a rubuta sunansa fi sijil, wa ma adraka kitabun, a rubuta sunansa a wurin, sai Allah ta'ala ya ce a dawo da shi, wannan wuta zai shiga. Sai a sauko da shi, in an dawo sai a sakara shi ma, sai Munkar da Nakir su zo masa da wannan tambayoyi huɗu. Sai su ce masa man rabbuka, waye mahaliccinka? Sai riga ha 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 la adri. Yana ƙoƙarin ya kama, sai ce wallahi bai sani ba. Ma dinuka, mai addinin ka? Sai ce ha ha la adri. Ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, mai za ka ce ga wannan da aka aiko gare ku? Ha ha sami'tu nasa yaquluna huwa Muhammad fa qultu. Kawai mutane sun ce sunansa Muhammad, ni ma sai na faɗa. Sai ta kame kame, ba zai iya amsawa ba. A wannan wuri daga nan kuma za a fara masa azaba. Mai imani sai a tara ayyukansa na ƙwarai, sai a masa wata halitta lafiyayya mai kyau, yana gani sai ya ce man haza, sai halittar ta zo gare shi, man haza bi wajhika alladhi ji'ta bil khair, na ga fiskar ka zo da alkhairi, ga kyan halitta ga haske. Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikin ka na ƙwarai. Sai ce rabbi aqimis sa'a, Allah ai tashin kiyama mana.
Allahu akbar.
Saboda yadda kyan aikinsa ya burge shi, shi yake roƙon ai tashin kiyama. In kuma wancan kafirin ne, za a zo da aikin ya zama siffa ce mai mummunar halitta, munin halittar da bai taba ganin halitta mai munin wannan ba, kuma abun tsoro. Yana ganin sai ce man anta bi wajhika alladhi ji'ta bi shar, wane ne kai, na ga ka zo da sharri. Sai ce ana amalukal khabith, ni ne wannan aiki da kake ta yi na sharri a duniya din.
Haka ake cire ran mai imani. Allah ta'ala ya sa a cire ranmu yadda ake cire rayukan masu imani.
Amin.
Allah ta'ala ya kare mu daga yadda ake cire rayukan kafirai.
Amin.
Muhimmancin wannan kissa a taƙaice shine nuna mana cewa duk yadda aka cire ran mutum da sauƙi na wannan shiqati na shiqa, sauƙi ne, amma mutum sai ya gane rai yana fita a jikinsa, mai kallonsa kuma sai ya gane ana fitar da rai. Kuma hadisin ya ce fatasilu kama tasilul ma min fayyi siqa, in ana cin ran da imani, ran na fita kamar yadda ake zubar da ruwa daga buta ne. Ai kaga akwai sauƙi. Wa ma'a zalika fa ma'ana shi ke cewa ra'aytu min shiddatil maut rasulillah. Duk yadda abun yake da saukin, amma saboda tsananin aikin, amma an sauwaka maka, mai kallon ka sai ya gane rai yana fita. Idan ka taba jinyan mamaci ya rasu a hannunka, kana iya ganewa. In dai mutum ya taɓa rasuwa a hannunka, a kashi 95 cikin 100 sai ka gane cewa lalle ran ya fita. In ma daga baya ka gane cewa to ina ji lokaci kaza ran ya fita, ko daga ajiyar zuciya da mutum yake yi, ko daga girgiza da yake yi, ko daga wani irin numfashi da yake yi, ko kuma wani abu yadda fiskarsa ke iya yi, duka sai ya nuna maka wannan. Sai dai in hankalinka baya wurin. Wannan ke bayyana mana duk sauƙin fitar rai din sai ka gane ya fita. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو معاوية عن عبد الرحمن ابن أبي بكر وهو ابن المليكي عن ابن أبي مليكة عن عائشة قالت: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه، فقال أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته. قال: ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه، ادفنوه في موضع فراشه. Wannan hadisi ya zo a cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai cewa hadisi ne ingantacce a hadisi na 326, isnadin sa yana da inganci, da haka hadisi ne da ake kafa hujja da shi. Ya zo daga Abu Kuraib Muhammad bin Ala حدثنا أبو معاوية دقى أبو معاوية دقى عبد الرحمن ابن أبي بكر شين ابن مليكي دقى ابن أبي مليكة دقى نانا عائشة رضي الله عنها قالت تتي لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم، lokacin da aka cire ran manzon Allah, bi ma'ana lamma qubida ruhu rasulillah, lokacin da aka cire ran manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sun yi saɓani akan yaya za a binne shi.
Sallallahu
Saɓani sun yi a zango biyu. A zango na farko shine, shin idan annabi ya rasu za a binne shi kuma ba za a binne shi ba?
Na'am.
Shine sabanin farko. Wasu suka ce ta za a binne annabi? Suna ijtihadi nasu radiyallahu anhu.
Amin.
Ɓangare na biyu suka ce a za a iya binne shi mana. Sai saɓani na biyu, to idan za a binne shi, in muka ɗauki naku, a ina za a binne shi? Za mu binne shi a nan ne ko a masallacin ko Baqi'ul Gharqad za mu kai shi? A'a, to cikin masallaci kai tsaye bai ce mana mu yi haka ba. Baki nan ake binne mamata, ana ta kai kawo har Allah ta'ala ya kawo siddiqul umma, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Na'am.
Don lokacin baya nan, gidansa yana bayan gari al'aliya ma'ali na Madina, yana dan nesa da fiyayyen halitta. To lokacin da aka ce mana ya rasu ya taho, to kafin ya iso aka fara sabanin. Da ya zai samu suna yi, sai ce a'a, ai akwai hadisin da ji a bakinsa ga mafita yadda take. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da ka ikhtalafu fi dafnihi, sun kara wa juna ilimi akan binne shi.
Na'am.
Kalmar ikhtalafu yawanci a Hausa sai a ce saɓani, amma ladabin karatun zaure da malamu suka karantar da mu, ba sa iya cewa an yi saɓani, sai su ce malamai sun ƙara wa juna ilimi.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya fi daɗin ji. Saboda in aka yi saɓani don Allah, kai ka kawo hujja, wani ya kawo, in Allah ake nufi, to a cikin wannan sai ka ga masu ma yin ilimin suna karuwa.
Na'am.
To yasa ba su cewa an yi saɓani, sai su ce an ƙara wa juna ilimi. So da aka ikhtalafu fi dafnihi, sun ƙara wa junansu ilimi akan binne shi.
A lokacin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kamar da na faɗa, yana ma'ali Madina, sai ya zo shi, sai tambaye su me ke faruwa, don da ya iso gida ɗin sun cika a ƙofar gida, sai ce a buɗe masa hanya, sai aka buɗe, sai ya shiga cikin gida, wanda za mu karanta nan gaba. Sai ya dawo wurinsu bayan ya shiga, shine sai ke tambaye su me kuke saɓani, suka ce kaza, me kuke ƙara juna ilimi kaza, sai ce na ji min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, na ji wani abu daga bakin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, ma nasitu, ya ce ban manta ba. Me yasa ba su san yadda ake binne shi ba? Saboda shine duk wani abun da bai taba faruwa gare ku ba, ran farko da ya faru to sai an sha wahala wajen gane bakin zaren.
Na'am.
Ai waɗannan sahabban duka an taɓa samun wani annabin da ya rasu a cikinsu? Ba a samu ba. So tun da ba a taɓa samu ba, yanzu annabin farko ya rasu, to dole kuma sai an shiga babin ijtihadi da neman ilimi, menene mafita, yaya za mu yi da shi, dan babu annabin da ya taɓa fakuwa tsakaninsu. Annabi Isa ya riga ya tafi, Annabi Musa ya tafi, Annabi Harun ya tafi misali. Duk waɗannan annabawan sun tafi, ba su same su ba. Annabin da suka aka aiko musu kuma shine gashi nan yanzu ya rasu. So da haka babu wani experience na ya aka binne annabawan baya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kala sai ya ce musu shi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Amin.
Ma qabada Allahu nabiyyan. Allah bai ɗauka ran annabi illa fil mawdi, face sai a wurin alladhi wanda yuhibbu yake so ay yudfana fihi, da abun ne shi a wannan wurin. Dukkan annabi a wurin da Allah ta'ala yake so a bunne shi, a nan Allah yake ɗaukar rayuwarsa. Su da haka ka'idan annabawa ba a ɗaukar gawarsu a kai ta wani wuri. Duk inda ran ya fita, in akan shimfiɗe nan za a janye shimfiɗin sai a tona kabarin a wurin. In akan gado ne, a nan za a ɗauke gadon sai a tona rami ƙarƙashin inda ya rasu. A nan ake binne annaba, ba a kai su wani wuri. So daka ya rasu a ɗakin na na Aisha radiyallahu anha akan cinyarta. So daka sai ya zama a wurin za a binne, da sai aka ɗauke katifar a wurin, shimfiɗinsa sai aka ɗauke, sai aka ce mai tono ya zo ya tona, shine Abu Talha radiyallahu anhu. Sai ya zo wurin, shi ya tona kabari a daidai wurin, sai aka binne shi. Inda yake yanzu, ko yanzu ka je Madina, inda yake kwancen nan ne asalin gurbin ɗakin na na Aisha radiyallahu anha. Shine asalin wurin. Tausi wato expansion na masallaci shine yasa har abun ya iso wani ɓangare na masallaci, amma asali bai ma cikin koda harabar masallacin, yana cikin gidansa ne. Amma wannan expansion da aka yi ta yi shi ya da shi wannan wurin, amma har ya koma zuwa ga Allah kabarinsa na cikin ɗakin na na Aisha ne radiyallahu anha.
Amin.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kuma Abubakar Siddiq ya rasu, shi ma aka binne shi a makwabcinsa. Umarul Faruq radiyallahu anhu ya rasu, shi ma aka zo aka binne shi. Don waɗannan damun su ne manya-manyan abokansa kuma aminansa, dattawan arziki radiyallahu anhu.
Amin.
Don haka idfinuhu fi mawdi'i firashihi, ku binne shi a wurin shimfiɗinsa. So daka sai Abu Talha ya zo ya tona radiyallahu an, sai aka binne shi a wannan wuri. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan fa ita ce rayuwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Dukkan darajarsa ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dukkan matsayinsa. Akwai wani matsayin da mutum zai kai a duniya bai koma zuwa ga Allah ba? Babu shi. Ga mai imani mutuwa wa'azi ne. Wallahi abin babu aya babu hadisi, mutum ya zauna kawai ya yi tsam ya tuna cewa rayuwar nan tana da ƙarshe, kuma ƙarshen nan babu wanda ya san yaushe ne. Dukkaninmu a nan mun yi ittifaƙin rayuwar mu za ta ƙare. Yau ne, gobe ne, jibi ne, wallahu alam, amma tabbas tana da ƙarshe. Wannan matakin in ƙarshen ya zo, aikinmu shi kaɗai zai kuɓutar da mu. A lahira lauya baya zuwa ya kare ka, ba a appealing case, ba a cuwa-cuwa a lahira, ba a iya canja labari, fasahar magana ba ta kuɓutar da kai, shiga halin kakani kayinka wallahi ba zai kuɓutar da kai ba. Mala'ikun da suke filin kiyama, yadda ka san baka jin tausayin naman kaza, wallahi haka ba sa tausayin makiyin Allah.
Waye ya taba zuwa ya ga naman kaza a kawo tausayi hana ci? Ba halittar Allah ba ce? Ba rai ne fita a jiki ba? Kuma ka gani kake murmushi, kake murna? Ba ka jin tausayinta? Ba ka zubar da hawaye don ita ba? Ba ka yi jimami ba? Kuma ka zauna ka haƙa, kuma su su ji tausayinka? Ai ba zai yi su ji tausayin ba. Kai da sai ka ji tausayin kaza. Amma har yau ban gani dai, ban taba gani ba, ban san ko kun gani ba, wanda ya zo cin naman kaza ya gagara saboda tausayinta. Kuma kazan nan bata ci haƙƙin kowa ba, bata kashe wani ba, bata tsige wani ba, bata yi wani ƙarya ko kasafi ba, bata ɗauki dukiyar wani ba, bata ci amanan wani ba, bata karya wani alƙawari ba, amma duk da haka yana murna. To ya kuma ga wanda ya waɗancan laifuka a bawa mala'iku kuma su ji tausayinsa? Ai ba zai yi ba. Abin da yake muhimmi na mutuwa shine dukkan ɗan adam ba zai bar duniyan nan ba sai duk abin da Allah ta'ala ya rubuta masa zai samu ya same shi. Duk abin da Allah ta'ala ya ce za ka samu ko za ka yi ko za ka kai, wallahi abin ba za ka bar duniya ba sai ka samu, sai ka yi shi, kuma sai ka kai shi. Ko menene a rayuwa, ba mutumin da zai bar duniya ba tare da ya kai wannan mataki din ba. Ko me Allah ta'ala ya rubuta cewa ɗan adam zai yi, wallahi sai ya yi. In abinci ne, ba za ka koma zuwa ga Allah ka bar ƙwayar shinkafan ka ɗaya da baka ci ba. Wannan shinkafa ƙwaya ɗayan sai ta ƙare. Idan ruwa ne Allah ta'ala ya ce za ka sha lita 20,000, sai ka shanye wannan 20,000 ɗin gaba ɗayansa tukuna sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka tafi ka bar ruwa ɗigo ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba zai yi ba. Ɗigo ɗaya da ka sani ya ɗiga haka a ce wai rabanka ne, ka rasu ka bar shi a duniya, wallahi ba zai yi ba. Idan kuma ka shanye wannan ɗigon ƙarshe ga shi ɗil ya ɗiga sai ya ƙare. Idan duk duniyan nan masoyanka ne, kuma ka fi kowa gata a duniya, ka fi kowa arziki da mulki, wallahi duk duniya ba mai sa maka ɗigon ruwa ɗaya shiga jikinka. Naka ya riga ya yi ne, ya ƙare. Ba za ka tafi ba sai abincin ya ƙare, ruwan ya ƙare, tufar da za ka sai ka sa kowace, ɗan da za ka haifa sai ka haifi kowanne, ko menene sai ka yi. Sannan in akwai naira taka da za ka samu, wallahi azim rai ba ta rasuwa sai wannan naira ka same ta. Kuma in ka shiga ɗakin ka ka ɓuya a ƙarƙashin gado, kada naira ta zo, wallahi sai ta zo wajenka. Saboda me? Saboda abin da Allah ya kaddara wa rai ba ta rabuwa da shi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam yake mana wa'azi da wani hadisi akan mutuwa, ya ce inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Wannan hadisi iya sahiha, hadisi ne na 2667. Manzon Allah tsira da aminci sabbata da yake cewa a lokacin da mala'ika zo ya hura ran dan adam, aka hura maka rai ko aka hura mun ko aka hura masa ko aka hura mata, lan tamuta nafsun, babu rai da za ta rasu hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, sai arzikinta da ajalinta ya kare. Ko me Allah ya rubuta maka sai ya kare. In ya kare kuma ba za ka iya ɗaukan na wani ba. Ba zai yi ajalinka ya zo ba, akwai ɗigon ruwan ɗanka da ya saura saboda tausayi ya ɗiga maka ya shiga, ba zai shiga ba. Wannan ke faruwa kaga mutum ya kwanta jinya, idansa na buɗe, in an sa abinci ya dawo saboda abincinsa ya kare. Duk dabara abincin ba zai shiga ba. In an matsa ana tura zai ga amayo da shi take sai ga fito saboda ba zai yi shiga jikin ba. Me da nasa ya kare, to ba zai kuma ya kara ba. Ruwa haka a sa ruwan ya dawo, a yi a yi, ka buɗe maƙogaran kana ganin rami, amma wallahi ruwan ba zai shiga ba, ba zai taɓa yiwa shiga ba. A gama duk dabarar duniya ruwan zai dawo saboda mai ruwansa ya kare. Ba nan kaɗai ba, a kira nurse a ce a zo a sa masa drip, A zo ga jijiya ana gani, duk dabara da aka saka ruwan ba zai shiga jikin ba dan ya ƙare. A ce a'a, bari kira oga, a kira oga asibitin ya gagara, a'a sai mun nemo CMD, a nemo CMD ko a nemo wani likita ya zo shi ma yi, ba zai iya yi ba. Ba wai ba su iya aikin ba ne, wannan ruwan ba nasa ba ne, nasa ya riga ya ƙare, so ba yadda suka iya da shi. Annabi ya ce sai arzikin mutum da ajalinsa ya ƙare. Ba mutumin da ya isa bar duniya arzikinsa bai ƙare ba. Ba zai yi ka da suka bar naira kaɗai a duniya ba. In kwa ta ƙare duk duniya ba mai baka kai aiki da ita. Haka ajali, adadin numfashin da za ka yi a duniya a rubuce ke a wurin Allah. Wannan numfashin idan duk duniya ta taru don ta ƙwace maka numfashi ne, wallahi ba za ta iya ba. Sai me? Sai wannan numfashin ya ƙare. In ya ƙare kuma akwai mai ƙara maka? Babu. Babu wanda zai iya ƙara maka. To in ka san wannan, me zai baka tsoro a rayuwa? Me zai sa mutum ya damu da haram a rayuwarsa? Me zai sa mutum ya ce sai ya ci haram a rayuwarsa? Me zai sa mutum ya riƙa jin tsoron zai mutu? Ba wanda ya sai canja maka ajalinka. In ka yi imani kana da aƙida lafiyayya, don wani ya ce zan ga bayan ka, wallahi ba abin da ya isa yi. Wallahi babu wanda ya isa ga bayan ka. Lokacinka ne. Idan Allah ya kawo lokacin, dole sai ka tafi. In lokacin bai mutu sai yi ba. Saboda shi ba Allah ba ne. Duk duniya ba mutumin da ya sai rage maka numfashi ɗaya. In ku ajalinka yayi, to ko da bai halakar da kai ba, to zaka tafi. Ai shine law sabara alqatilu lamata almaqtul. Inda mai kisa yayi haƙuri, da wanda za a kashe lokacin ya zai tafi da kansa. Ba mutumin da ya sai rage maka. Wani ya maka barazana, a sai na ga bayan ka, a wurin aikin ka ne, a kan kaza ne, kwanta kai baccin ka kai azkar, ba abin da zai iya yi. Me yake faruwa? Iya abin da Allah ya rubuta ne yake faruwa. Su zaka in ka fahimci addini, ba a maka barazana da za a hana ka kuɗi, ba a maka barazana za a hana ka aikin yi, ba a maka barazana da za a hana ka appointment, ba a maka barazana hana ka employment, ba a maka barazana da za a kashe ka. Duk wannan ba su da amfani, dan ba na mutum ba ne, na Allah ne. Wanda ko bai san wannan ba, to bai san addini ba. Allah ta'ala shi yake da control akan waɗannan. So da ka arzikinka da ajalinka a hannun Allah yake. Dan adam sababi ne, in yaki mika maka in naka ne, sai Allah ka an mika maka. Ko shamuwa sai da zo ta jefa gidanka ta wuce.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda Allah ya rubuta maka. To in ka san wannan, me zai tada hankalinka? Babu wani abu na damuwa fa a rayuwar nan. Rayuwar tana da sauƙi. Duk abin da muke faruwa na fa a rubuce yake, muƙaddari ne. To na me tada jijiyar wuya? Na me na damuwa? Na me na kaskantar da kai akan duniya? Babu wani abun yi. Ka haƙura, ka kwantar da hankalinka, ka fuskanci rayuwa. Iya abin da Allah ya rubuta shi zai faru, babu mai iya canja maka shi sai Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Na'am. حدثنا محمد بن بشار وعباس الأنبري وسوار بن عبد الله وغير واحد قالوا حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان الثوري عن موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وعائشة أن أبا بكر قبل النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد ما مات. Wannan hadisi iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 4451, daga Muhammad bin Bashar shine Bundar, daga Abbas al-Anbari da Sawwar bin Abdullah da fiye da ɗaya daga cikin malaman hadisi. Qalu, suka ce haddathana Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id ya ba mu labari. Duka waɗannan isnadai sun ruwaito daga gare shi. Wa Sufyan ath-Thawri, da kuma Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, da Musa ibn Abi Aisha, da kuma Musa dan baban Aisha, alkunyar kenan. An Ubaidillah ibn Abdullah, daga Ubaidillah ibn Abdullah, an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, wa Aisha, da mamar mu na Aisha radiyallahu anha.
Amin.
Tace anna Ababakar, lalle Abubakar As-Siddiq, menene asalin sunansa? Na'am, Abdullahi ibn Uthman. Sunansa na asali shine Abdullahi ibn Uthman. Abubakar kaman alkunya ne, amma asalin sunan shine Abdullahi ibn Uthman. Akwai sahabban da alkunyarsu Ta shahara fiye da sunansu. Shine baban wane, baban wance, sai ya shahara fiye da sunan. Kaman Abu Sa'idin al-Khudri, me sunansa? Kaga asalin sunansa shine Sa'ad bin Malik bin Sinan, amma Abu Sa'idin al-Khudri shine mashhur. Ko kuma Abu Musa al-Ash'ari, me sunansa? Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu, shine asalin sunansa. Kaman Abu Huraira, me sunansa? Abdurrahman bin Sakhar. Kaga akwai sahabbai waɗanda sun shahara da alkunya fiye da suna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So wannan yana da matuƙar muhimmanci, mutum ya shahara da alkunya fiye da suna. Zamana a jami'ar Musulunci ta Madina inda na karanta, a tsakanin colleagues ina in ka shigo da yawa ko staff da ba mu da kusanci da yawa, in baka ce Abu Abdurrahman ba a gane me kake ne.
Na'am.
Sai ka ce Abu Abdurrahman. Da yawa sai su irin musamman junior staff, mutum zai zo ya yi ta nema, wani ya zo ya ce na neman Dr. Isa, a Dr. Pantami, irin yan uwan an je umura ko an je ziyara Madina, sai mutum ya gage su gagara gane. Amma duk da haka kamar colleagues da suke lecturer suna ganewa, amma nan nesa nesa da ba a da kusanci ba kowa yake ganewa, saboda ɗabi'ar su an fi aiki da alkunya fiye da suna. Akwai wanda tun da muka zauna ban taɓa jin ya kira suna na ba sai alkunya. Gamuwan farko ya tambayi alkunya, na gaya masa, har Allah ta'ala ya kaddara dawowa na gida bai taɓa tambayan wani, bai taɓa kiran wani suna ba sai Abu Abdurrahman. Sama waɗanda muke da kusanci, wannan ko sunan ka kira ko sunan mahaifi ko kaka, kai ko Pantami ka kira, za su gane, saboda akwai kusanci da yawa. So wanda ke nuna mana alkunya tana shahara fiye da suna. Abubakar Siddiq radiyallahu an, asalin sunan shine Abdulrahman bin Abdullahi bin Uthman. Qabbala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi, ba da mamata, bayan ya rasu. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya sumbace shi. Kamar yadda muka faɗa, Abubakar yana a al'aliya wajen zamansa, baitihi fil aliya, yana can aliya, aka kira shi shafa ana zaton fiyayyen halitta ya rasu. Ga kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana a sanar. Ya zo shi hankalinsa ya tashi, ya ɗauko takwabi ya ce: "Ma mata Rasulullah, kullu man qala inna Muhammadan qad mata sa'adribuhu bis-sayf." Duk wanda ya ce manzo Allah ya rasu, zan tsara shi da takwabi. Ya rasu, kowa na tsoron faɗa, ka faɗa Sayyidina Umar ya buge ka. Shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana zuwa ya ga an cika a gidan, ya nemi a buɗe hanya, aka buɗe, ya shiga wurin, ya buɗe goshin fiyayyen halitta sallallahu, ya ɗora hannayensa akan kafaɗunsa masu albarka, ya sumbace shi a daidai nan tsakanin idonsa guda biyu kan goshinsa, ya ce masa: "Tib hayyan wa anta mayyitan." Wannan sumbata da ake wa mamaci tana da asali a sunna. Iyaye ne, iyalinka ne, mai gidanki ne, ɗanka ne, ‘yarka ne, in mutum ya rasu ana iya sumbatansa ko da ya rasu. Ana kiranta taqbilatu muwaddi'in ko taqbilatul wada, wato sumbatan bankwana. Yana cin abin da idan kai wa wani na kusa da kai za ka yi ta tunawa daga lokaci zuwa lokaci. Abubakar Siddiq radiyallahu an ya sumbaci goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora hannayensa akan kafaɗunsa masu albarka, ya sumbaci goshinsa, ya tsaya a kansa na ɗan lokaci, ya fito ya tamu sahabbai. A Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya cire takwabi ya hana a sanar da ya rasu, shi bai yadda ba, saboda ya damu, hankalinsa ya gagara kamawa. Abubakar Siddiq a matsayinsa na dattijo, kuma dattijo mai zurfin tunani, maimakon ya tsaya yana musu da Umar sai ya ƙi, sai koma gefe ya fara muƙaddima. Sai aka bar wajen Sayyidina Umar mai takobi, sai aka koma wajen mai aya da hadisi. Sai sahabbai suka kewaye shi, suna kewaye shi sai fara karanta ayoyin Qur'ani kamar yadda na yi bayani sati da ya gabata, su innaka mayyitun wa innahum mayyitun, so wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Umar bin al-Khattab Radiyallahu anhu ke cewa wallahi sai na ji kamar ranar Allah ya saukar da su. A wannan karanta ayar ba musu kawai sai Umar ya gane fa ashe zai damun zai rasu, an gaya mana ya aka yi na manta. Hatta sahabban da suka san Qur'ani na hakika irin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, shi ma rudewa yayi.
Amin.
Amma da ana karanta ayar ya ce sai ji kamar ranar ta sauka. Duk inda ka zaga a garin Madina ita ake karanta waɗannan ayoyi ake karantawa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Su ake ta karantawa a cikin garin Madina, kowa ka samu ko su yake karanta. Na yi magana mai ɗan tsawo akan sati karatu na ƙarshe da muka yi. So da haka wannan takbil da ake sumbata da idan Allah ya kaddara wani naka na kusa da kai ya rasu da ya halatta ka taba jikinsa, kamar iyali ko mai gidanki ko ɗanka ko kira ko mahaifi ko mahaifiya, ka samu daman sumbata ɗin. Rasuwar mahaifina bani nan lokacin ina Burtaniya, before na iso Najeriya an yi masa wanka, an yi sallah, an binne shi. Har a yau da ban samu sumbatansa ba yana damu. Allah ta'ala ɗauki rayuwar mahaifiya ina wurin, Allah ya bani ikon na sumbace ta. Na rasa ‘yata watanni kaɗan da suka wuce, Allah ya bani iko na sumbace ta. In ka tuna ɗin yana da rage wani nau'in raɗaɗi, amma kuma za ka riƙa sha'awar ina ma da Allah zai ƙara maka, ina ma da za ka sake ganin su ka sumbace su. Ga wanda yake da nasa a raye, iyaye ne ko iyalai ko ‘ya'ya, mutum ya kyautata zama da su, rayuwar babu tabbas. Baka gane girman asara sai baka da shi. Ba wai rayuwa da iyaye ba, wallahi a yau in Allah zai damu da sunan minti ɗaya a duniya, zan iya ba da duk ni'imar duniya da Allah ya mini a rayuwa. Wallahi na minti ɗaya zan iya yi. Minti ɗaya Allah ya kawo min mahaifi ko mahaifiya ko ƴarka, wallahi zan iya ba da duk wata ni'ima a duniya in samu wannan na sakan 60. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.